Ko ya takallamu bil ijbar. Ya takallamu bil ijbar shine yana magana irin ta aqidar ana tilasta mutum ya aikata aiki. To masu wannan aqida su ake cewa mabiya aqidar alqadariyya, wato su ne masu musanta ƙaddaran Allah Tabaraka wa ta'ala. Li'anna hadhihi al-asma, saboda waɗannan sunaye, al-ijbar, mujabbirun, al-qadari, muhdasa, ƙirƙiran su akai, babu su a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ahdathaha ahlul bid'a, ma'abota bid'a su suka ƙirƙiro waɗannan kalmomin. Maganar mu kenan akan aqidar alqadariyya za mu gabatar. Ita wannan aqida mun yi magana akan ta a darasin Sharhu Sunna a baya, kamar yadda muka yi magana akan ta a darasin aqidatu Tahawiyya da kuma darasin Fathul Majid. Aqida ta alqadariyya, kamar yadda malamin na ya faɗa, aqida ce da babu ita a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan ka dubi littafai da suke magana akan aqidu kamar Mawsu'atul Firaq wal Madahib a shafi na 521, aka ce humul ladina yanfuna qadarallahi ta'ala. Suwaye alqadariyya? Alqadariyya su ne waɗanda suke musanta aukuwan ƙaddara ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ba su yadda akwai ƙaddara ba. Wa yaquluna, suna cewa inna Allaha lam yakhluq af'al al-ibad, shi Allah bai halicci ayyukan yan adam ba, Allah bai kaddara ayyukan yan adam ba. Wa yaj'aluna al-abda khaliqa fi'li nafsihi. Masu aqidar alqadariya suna ɗaukan mutum shi yake aikata ayyukansa. Wa yaquluna, suna cewa inna Allah ta'ala la ya'lamu shay'a illa ba'da wuqu'ihi. Allah bai san abu ba sai abin ya riga ya auku. Idan aka ce mutum yana aƙidar alƙadariya, to mutum ne wanda yake ɗaukan cewar Allah bai san al'amura ba sai idan sun auku. Saboda haka yanda al'amari idan ya auku ɗan adam yake ganewa, hakanan shi kansa Allah Tabaraka wa ta'ala bai san abu zai auku ba, sai dai abin idan ya auku shi ma sai ya sani. To akwai musulmai da suke da wannan aƙida, babu shakka aƙidar halaka ce, Allah ya kare mu. Al-Imam Shatibi a littafinsa Kitabul I'tisam a juz'i na 2 shafi na 779 yayi magana game da ita wannan aƙida, ya ce farkon wanda ya bayyana wannan aƙida ana kiransa Ma'badu bin Abdullahi al-Juhani. Ma'badu bin Abdullahi al-Juhani, mutumin Basra ta ƙasar Iraq. Awwalu man takallama bil qadari fi zamanin sahaba, shine mutumin da ya fara magana ta musanta ƙaddara a ƙarshen zamanin sahabban Annabi Muhammad. Kaga kenan wannan malami ya bayyana a lokacin sahabban manzon Allah suna nan da rai, akwai ragowansu. Aqidar alƙadariya ta bayyana a ƙarshen zamanin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Babu shakka akwai manyan malamai waɗanda sun tabbatar da wannan, kamar al-Imam al-Auza'i yana cewa awwalu man nataqa bil qadari Sawsanu bil Iraqi. Asali wanda ya fara bayyana aqidar musan taqaddara wani kirista ne, ana kiran shi Sausan, ana kiran wannan kirista Sausan. Fa aslama, da ya musulunta sai ya shigo da wannan aqida cikin musulmai. Thumma tanassara, sa'annan ya sake yin ridda ya koma addinin kiristaniti. Fa akhadha anhu Ma'badun, daga wurinsa Ma'bad bin Abdullahi al-Juhani ya ɗauko wannan aqida ya kama yaɗa ta a tsakanin musulmai.
A lokacin da shi wannan malami ya yada wannan aqida, Ma'bad bin Abdullah al-Juhani, shugabanni sun kama shi saboda ya taho da abin da babu shi a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yana ƙoƙarin ya bata aqidar musulmai. Don haka shugabanni suka kama shi da azaba iri-iri. Daga cikinsu akwai Alhajjaj bin Yusuf, yu'azzib Ma'badan al-Juhani bi asnafil azabi. Alhajjaj ya gana masa azaba mai tsanani, wai ko zai tuba ya bar wannan aqida, amma bai tuban ba, wanda a ƙarshen ta dai Alhajjaju ya kashe shi. Shine mutumin da ya fara bayyana wannan aqida ta alqadariya, aqidar musan taƙaddara, cewa babu wani abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara shi. To summa ma'a zalika lam yazdadu illa tamadiyan. Ita halaka in ta bayyana, to idan ba mutum Allah maɗaukaki ya nufi shi da shiriya ba ne, duk wata wato hanya ta samun shiriyar sai ta bace masa. Domin a ce maka akwai sahabban Annabi suna da rai, amma duk da haka mutum ya turje ma aqidar da ya tabbata ba gaskiya bace, kaga wannan babu shakka tabewa ne. Shi yasa Allah yake cewa wa man yuridillahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allah shay'an. Wannan yana Suratul Ma'ida aya ta 41. Idan Allah ya yi nufin fitina ga bawa, to babu wanda ya isa ya shirya da wannan bawan. Allah ka tsare mana aqida. Haka nan ya zo a Siyaru A'lamin Nubala, idan ka dubi littafin al-Imam Zahabi, littafinsa na tarihi, a mujallar na 4 shafi na 186, ya yi bayani game da wannan malami da ya fara bayyana aƙidar alƙadariya. Kuma akwai hadisi yana Sahihu Muslim, Kitabul Iman. Al-Imamu Muslim ya ruwaito hadisi, shine na 8 a farkon littafin, hadisin Yahya bin Ya'mar, shi ma ya tabbatar da haka. Ya ce awwalu man qala bil qadari bil Basra Ma'badun al-Juhani. Mutum na farko wanda ya bayyana aqidar al-qadariyya, musan taqaddara, shine wannan malamin da ake kiransa Ma'badul Juhani a ƙasar Basra, a birnin Basra da take ƙasar Iraq. To daga nan aka samu wani malamin da shi kuma ya ɗauki wannan karatu daga wajen Ma'bad al-Juhani, shine Gailan bin Muslim ad-Dimashqi. Ya ɗauki wannan karatu ya fara yaɗa shi a birnin Damascus. Fa qatalahu al-khalifa Hisham bin Abdul Malik. Halifa da ake kiransa Hisham bin Abdul Malik yasa aka kama shi, shi ma aka kashe shi. Wannan duka yana cikin littafan tarihi na aqida kamar Al-Farqu Bain al-Firaq, littafin al-Imam Abdul Qahir al-Baghdadi, a shafi na 40. Waɗannan mutane su suka fara bayyana aqidar musan taƙaddara a tarihin musulunci. Al-Imam Nawawi a Sharh Sahih Muslim, yana sharhin Kitabut Tauhid, Kitabul Iman, a mujallar na farko shafin 150, ya ce wa'lam, ya kamata ka sani kai musulmi, anna mazhab ahlil haqqi, mazhabar gaskiya, mazhabar masu riko da gaskiya su ne sahabban Annabi Muhammad zuwa ga tabi'ai da tabi'u tabi'in, isbatul qadari, shine ka tabbatar akwai kaddara. Wajibi ne ga musulmi ya san da haka. Idan kana son ka yi riko da aƙidar ƙwarai, to ka yadda cewa akwai kaddara. Me ake nufi da kaddara? Anna Allah Tabaraka wa ta'ala qaddara al-ashya'a fil qidam. Abinda ake nufi da kaddara, tuntuni Allah ya shirya al'amura tun dadewa. Wa alima subhanahu annaha sataqa'u fi awqatin ma'luma. Kuma Allah da ya shirya al'amura ya san waɗannan al'amura za su auku a lokuta sanannu inda hu subhanahu wa ta'ala, wa ala sifatin maksusa. Waɗannan abubuwa za su auku akan siffofi nan ma keɓaɓɓu. Saboda haka duk abin da ka sani yana aukuwa dama can shirin Allah ne. Fahiya taqa'u ala hasabi ma qaddaraha subhanahu wa ta'ala.
Saboda haka duk abin da kaga ya auku yana aukuwa ne gwargwadon yadda Allah ya tsara shi. Allah shi ya tsara komi, ya sa masa lokaci yanda zai auku da kuma siffar da zai kasance a kanta. Komi ka sani yana aukuwa shirin Allah ne. Wajibi ne musulmi ya gaskanta wannan, ya kudurta shi. Wannan ita ce aqidar da manzon Allah ya tabbata a kanta, aqidar da khulafa'u rashidun suka tabbata a kai. Wannan ita ce aqidar sahabban manzon Allah. To sai al-Imam an-Nawawi ya ce wa qadin qarabatil qadariyya, amma asali masu wannan aqida da ake kiransu al-qadariyya sun riga sun ɓace, babu su. Yana ma magana kamar shekara 800 da suka wuce kenan. Kaga kenan sun daɗe da ɓacewa, babu wannan aƙida ta alƙadariya waɗanda suke musanta aukuwan ƙaddara bi hadha alqawli shani al-batil. Wa lam yabqa ahadun min ahli al-qiblati alai, babu wani musulmi da ya saura wanda yake tabbata akan wannan aqidar. Wa sarat al-qadariyya fil azma'i al-mutaakhira, amma ita wannan aqida sai ta rikide, ba kamar yadda take a da ba, ta rikide. Yanzu abin da suke cewa isbatul qadar, sun yadda akwai kaddara, walakin yaquluna, amma suna cewa alkhairu min Allahi wa sharru min ghairihi. Alkhairi idan ya auku to daga Allah ne, idan sharri ya auku ba shirin Allah ba ne. To wannan yana daga aqidan alqadariya, kamar dai an musanta kaddara din ne, tunda an nuna cewa idan sharri ya auku ba shirin Allah ba ne, kaga an yi inkarin kaddara kenan. Ta'ala Allahu an qawlihim uluwan kabira. To abin da ya faru, Allah Tabaraka wa ta'ala da hikimarsa, wannan aqida da ta bayyana sai ta bayyana a lokacin akwai ragowar sahabban manzon Allah, akwai ragowar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yasa ita aqidar ba ta yi tasiri ba. Matukar akwai sahabbai a doron ƙasa, aqidar bata ba ta tasiri. Wannan ya tabbata daga bakin manzon Allah. Yana daga albarkan da Allah ya sa ma rayuwar sahabban Annabi Muhammad. Sahabbai suna da albarka a rayuwarsu. Idan dai akwai ragowar sahabi, to duk ɗariƙar da ta bayyana ba za ta yi tasiri ba. Wannan ɗariƙa ta bayyana a ƙarshen zamanin sahabban Annabi Muhammad. Tabarra'a minhum mutaakhiruna min as-sahaba, sai zama akwai ragowar sahabbai suna da rai. Akwai Abdullahi bin Umar, akwai Jabir bin Abdullah, akwai Abu Huraira, akwai Abdullahi bin Abbas, akwai Anas bin Malik, akwai Abdullahi bin Abi Aufa, akwai Uqbatu bin Amirin al-Juhani, akwai Wasilatu bin al-Asqa. Waɗannan duka suna da rai a lokacin da wannan aƙida ta inkarin ƙaddara, aƙida cewa babu ƙaddara, a lokacin da wannan aƙida ta bayyana, waɗannan sahabbai suna da rai. Saboda haka waɗannan sahabbai tabarra'a minhum, yani tabarra'u minhum, sun barranta kawunansu daga wannan aƙida ɗin. Harban ala ashabi hadhihi maqala, suka dinga ƙoƙarin kawar da wannan aƙida ɗin. In ka dubi littafin al-Baghdadi da ake kira al-Farqu bain al-Firaq, littafin Abdul Qahir al-Baghdadi, yana shafi na 19, da kuma al-Milal wa Nihal Shahrastani a mujallar na farko shafi na 47. Wannan zaka gani a rubuce. Babu shakka sahabbai waɗanda suke da rai a lokacin sun yi faɗa da wannan aƙida. Wannan shine abu na farko. Abubuwa kamar guda shida ne dama za mu yi magana a kai. Abu na biyu, menene hukuncin kaddara? Kamar da al-Imam Nawawi ya faɗa, wajibi ne ka sani in dai kana so ka tabbata akan aqidar ƙwarai, aqidar Annabi Muhammad, aqidar sahabbansa, aqidar tabi'ai, tabi'ut tabi'in, to dole sai ka yarda akwai kaddara. Al-Imam al-Baghawi, littafin Sharh Sunna, mujallar na farko shafin 144, al-Imam al-Baghawi ya ce al-imanu bil qadari fardun lazimun. Ka yadda cewar akwai kaddara dole ne, ba wai ganin dama ba ne, dole ne, tilas ne ga musulmi Ya gaskanta cewa akwai kaddara. Me ake nufi? Wa huwa an ya'taqida anna Allah ta'ala khaliqu a'malil ibadi. Wajibi ne ka kudurta cewa Allah shi ya halicci ayyukan 'yan adam gaba ɗaya, khairaha wa sharraha, da alkhairi da sharri, duk abin da kaga yana aukuwa tsarin Allah ne tabaraka wa ta'ala. Wa katabaha fi lawhil mahfuz, kuma Allah ya rubuta a cikin lauhin mahfuz qabla an yakhluqahum, tun kafin ma Allah ya halicci duniya, tun kafin Allah ya halicca sai da ya rubuta ya tsara. Wal kullu bi qada'ihi wa qadarihi wa iradatihi wa mashi'atihi. Saboda haka duk abin da kaga yana aukuwa a duniya yana aukuwa ne da hukuncin Allah da kaddaran Allah da nufin Allah, sannan kuma akan tsari na Allah subhanahu wa ta'ala. Gaira annahu, sai dai shi Allah yarda al-imana wa ta'a. Idan mutum ya zama mai imani yana biyayya ga Allah da manzon Allah, to Allah ya yarda da wannan. Wa wa'ada alaihi masawaba, saboda haka Allah ya yi alkawari duk mutumin da ya imani ya yi aikin ƙwarai, Allah zai saka mishi. Wala yarda al-kufra wal ma'siya, kuma Allah bai yarda da kafirci ba. Allah shi ya tsara imani, ya tsara kafirci, duka Allah shi ya tsara. Saboda haka babu kafiri da zai kafirci saboda ya fi ƙarfin Allah, tsarin Allah ne. Amma Allah bai yarda da kafirci ba. Allah ya yarda da imani da kuma ayyuka na ƙwarai, bai yarda da kafirci ba. Wa au'ada alaihim al'azab, kuma Allah ya yi alkawari duk wanda ya yi kafirci to Allah zai mar azaba. To a nan malamai suna ce mana ita wannan kaddara ɗin sirrin min asrarillahi ta'ala, kaddara sirri ne daga cikin sirrukan Allah subhanahu wa ta'ala. Lam yutli alaihi malakan muqarraban wala nabiyyan mursala. Babu wani mala'ika da yake kusa da Allah, babu wani annabi da Allah ya taɓa aikowa wanda yake da ilimin sanin sirrin kaddara, babu shi. Amma babu shakka kaddara tana da sirri, babu wanda ya san wannan sirri sai Allah. Wala yajuzu al-khawdu fihi, saboda haka ba daidai ba ne mutum ya kama muhawara game da kaddara. Wal bahsu anhu fi tariqil aqli, ko mutum ya ce zai yi bincike game da kaddara ta hanyar hankali, ba zai iya cin masa ba. Bal yajibu an ya'taqida anna Allah ta'ala khalaqa al-khalqa, wajibi ne ka yarda cewar Allah shi ya halicci mutane. Faja'alahum firqatayn, a lokacin da Allah ya halicci mutane ya sa su kashi biyu. Firqatan khalaqahum lin-na'imi fadla, kashi guda Allah ya halicce su ne saboda za su tabbata a cikin ni'imar aljanna. Allah ka samu ne wannan sa su a aljanna din falala ce, kyauta ce tashi. Wa firqatan, sannan akwai ɓangare guda kuma waɗanda Allah ya halitta lil jahimi, Allah ya yi su ne saboda shiga wuta adlan. A nan kuma ba zaluntar su Allah ya yi ba, adalci ne, sun dace da wannan mahalli da Allah ya kaddara musu. Me hikimar da take bambanta waɗannan? Ka bar ma Allah sirrinsa. Amma dole musulmi ya gaskanta, dole ne musulmi ya gaskanta wannan maganar da al-Imam al-Baghawi yake faɗa sama shekara 900 da suka wuce, saboda yanzu ma shekararsa 928 ruwansa da duniya. To ya ce wannan wajibi ne. Akwai hadisai da waɗannan sahabbai suka yi ta ruwaitowa, da yake lokacin da wannan aƙida ta bayyana akwai ragowar sahabban manzon Allah. Da waɗannan sahabbai sai suka dinga karanta hadisan Annabi Muhammad. Ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ga irin hadisai da ya karanta da mu game da abin da ya shafi kaddara. Waɗannan hadisai suna da yawa, karanta kamar guda 12. Na ɗaya akwai hadisin Abu Huraira, rajulun min al-ansar, ba ma shi kaɗai ba, ko wani sahabi wanda shi ma ya rawaito wannan hadisin min al-ansar. Anna rasulullahi qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ukhira al-kalamu fil qadari li shirari hadhihi al-ummati fi akhir zamani. Wannan kalmar sai ta zama mu'jiza ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kalma ta zama mu'jiza ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya nuna ma annabi Aqidar alqadariya za ta bayyana, kuma lokacin ma da za ta bayyana Allah ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce an jinkirta muhawara game da kaddara, an jinkirta shi. Wato kamar Annabi yana cewa a zamaninsa sahabbai ba za su yi muhawara akan kaddara ba, saboda an jinkirta wannan muhawaran lishirari hadhihi al'umma, a shararun wannan al'umma su za su yi. Idan aka ce a shararu, ana nufin mafi sharri. Ga su dai musulmai ne amma babu alkhairi a tare da su, shi yasa aka kira su a shararu hadhihi al'umma. A shararun wannan al'umma su ne za su dinga muhawara akan abin da ya shafi kaddara. Sai Annabi ya ce fi akhiri zamani, a ƙarshen zamanin sahabbaina. Kaga kenan sahabbai sai sun zo ƙarshe, a lokacin ne za a samu waɗanda suke inkarin kaddara, suna muhawara a kanta. Wannan hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 1124, da kuma Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 226. Wannan shi ya nuna cewa muhawara game da kaddara ba shi da kyau, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ukhiral kalamu, ukhiral kalamu, ashe yin magana game da abin da ya shafi kaddara ba shi da kyau. Ita kaddara ka yadda kurum, duk abin da ke aukuwa a duniya Allah shi ya tsara, Allah shi ya tsara kuma ya sani. Don haka Allah ya san jiya, ya san yau, ya san gobe. Kuma duk abin da zai faru da kai a rayuwarka Allah ya sani, ba ma ya sani ba, ya rubuta. Alkur'ani ya tabbatar da wannan. Ka yadda da haka, sai ka bar sirrin abin ga Allah. Allah kaɗai ya san sirrin da ya sa ya jarabci mutane. Saboda ka cewar wani ya yi rayuwarsa yana fama da jinya, a rubuce yake. Wani ya yi rayuwarsa yana fama da talauci, a rubuce yake. Wani ya yi rayuwarsa ya samu shugabanci ko ya samu wadata, a rubuce yake. To sannan akwai sirri, ba kiyayya ba ce, akwai sirrin da ya sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wannan da talauci, wannan da wadata, wannan ya bashi jinya, wannan ya bashi waraka. Akwai sirri. Wannan sirrin babu wanda ya san shi sai Allah. Sannan akwai hadisi na biyu, shine hadisin Abdullahi bin Abbas. Shi ma Abdullahi bin Abbas yana da rai a lokacin da wannan ɗariƙa ta bayyana, saboda haka sai ya karanta hadisin manzon Allah. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce, la yazalu amru hadhihi al-ummati muqariba ma la yatakallamu fil wildani wal qadari. Abdullahi bin Abbas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'amarin wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za ta gushe ba tana kusantar gaskiya matuƙar ba su fara muhawara akan makomar 'ya'yan kafirai da kuma ƙaddaran Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Kada ka riƙa muhawara akan ina makomar yaran kafirai, Allah shi ya halice su, ya san makomansu, babu ruwanka. Sannan kar ka yi muhawara ga abin da ya shafi ƙaddara. Duk abin da ya shafi ƙaddara ka bar iliminsa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi ma hadisin Abdullahi bin Abbas ya inganta, yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 675, da kuma Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 2003. Sannan akwai Abu Umama al-Bahili, Allah ya kara masa yarda, shi ma ya rawaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna akhwafa ma akhafu ma atakhawwafuhu ala ummati fi akhir zamani salasan. Manzon Allah ya ce abubuwa guda uku ne nake tsoron su ga al'ummata a ƙarshen zamani, wato ƙarshen zamanin sahabbansa. Abubuwa guda uku. Na farko, imanan bin nujum, gaskanta al'amarin taurari. Na biyu, takziban bil qadari, shine ƙaryata ƙaddaran Allah. Na uku, haifar sultani, shine zalunci na shugaba, zalunci da murɗiya na shugabanni. Annabi ya ce ina tsoron waɗannan abubuwa guda uku ga al'ummata, saboda zaluncin shugaba yana iya taɓa aƙidar mabi talaka, yana iya taɓa aƙidar talaka.
Idan shugaba ya fanɗare, wannan fanɗarewar tana iya shafan aƙidar talakawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana tsoron zaluncin shugabanni, yana tsoron ƙaryata ƙaddara, yana tsoron gaskanta ilimin taurari, kuma zai auku a ƙarshen zamanin sahabbansa. To wannan hadisi na Abu Umama al-Bahili ya samu ash-shawahid kasira, kamar wasu sahabbai guda uku duk sun ruwaito hadisi mai kamar haka. Akwai Abu Mihjan as-Saqafi, a riwayarsa akhafu ala ummati salasan, annabi ya ce ina tsoron abu uku ga al'ummata. Khaifal a'imma, ina tsoron wato zalunci na shugabanni ga al'ummata. Wa imanin bin nujumi, ina tsoron gaskanta ilimin taurari ga al'ummata, saboda idan mutum ya gaskanta ilimin taurari to yana fita musulunci. Na uku, takziban bil qadari, shine ƙaryata ƙaddara. Kaga riwayar sai ta yi kama da hadisin Abu Umama al-Bahili. Sannan akwai riwayar Anas bin Malik, ita ma tana kama da wannan. Akhafu ala ummati ba'di khaslataini, annabi ya ce ina tsoron abubuwa guda biyu ga al'ummata a bayan na rasu. Na ɗaya, takziban bil qadari, shine ƙaryata ƙaddara. Na biyu fa, imanin bin nujumi, shine gaskanta abin da ya shafi taurari. Sannan mutum na shida shine Abu Darda'i, shi ma akwai hadisinsa. Akhafu ala ummati salasan, ina tsoron abubuwa guda uku ga al'ummata. Annabi ya ce zallata alimin, zamewar malami, don idan malami ya halaka baya tafiya shi kadai, sai ya tafi da wasu. Allah ya kare mu. Shi sa manzon Allah ya ce ina tsoron abubuwa guda uku. Na farkon su, zamewar malami, jidalal munafiqin bil Qur'an, sannan jayayyar munafiki game da alqur'ani. Sannan na uku, at-takzibu bil qadari, ƙaryata ƙaddara. Waɗannan riwayoyin as-salas gaba ɗaya sun zama shawahid li hadisi Abi Umama al-Bahili. Sai ya zama da hadisin Abu Umama al-Bahili, da hadisin Abu Mihjan al-Thaqafi, da hadisin Anas bin Malik, da kuma hadisin Abu Darda'i, duk suna ɗauke da ma'ana iri guda. Yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 1127. To sannan na bakwai, akwai hadisin Abdullahi bin Umar. Nafi'u yake ba da labari, ya ce ja a rajulun faƙala, wani mutum ya taho ga Abdullahi bin Umar. Abdullahi bin Umar yana daga cikin sahabbai da suke da rai a ƙarshen zamanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan mutumin da ya zo sai ya ce inna fulanan ya ƙara'u alaika salam, wane yana karanta sallama gare ka, wato yana cewa wane ya ce in mun haɗu in ce yana gaida ka. Faƙalar lahu, sai ya ce masa innahu balagani annahu qad ahdasa, wanda ka ce yana gaida ni ɗin nan, labari ya iso gare ni cewa shi ma yana cikin waɗanda suka ƙirƙiro sabuwar aƙida. Sun ƙirƙiro sabuwar aƙida, in ji Abdullahi bin Umar. Fa in kana qad ahdasa, to idan wannan mutum yana cikin waɗanda suka ƙirƙiro wannan aƙida, fala tuqri'hu minni salama, idan ka koma ka ce ni bana karanta sallama gare shi. Shi ya aiko sallama ga Abdullahi bin Umar, amma Abdullahi bin Umar ya ce tunda yana cikin waɗanda suka ƙirƙiro sabuwar aƙida ta inkarin ƙaddara, ya ce to idan ka koma ni kuma ka ce bana masa sallama. Kaga kenan bai karɓi sallaman wancan ɗin ba. Ya ce fa inni sami'tu Rasulullah yaqul, saboda na ji manzon Allah yana cewa yakunu fi hadhihi al-ummati khasfun aw mashun aw qazfun fi ahli al-qadari. Manzon Allah ya ce nan gaba za a samu girgizan ƙasa ga mutanen da suke ƙaryata ƙaddara, za a samu rikidarwa, Allah zai rikidar da halittarsu ya mayar da ita wata halitta daban. Za a samu ruwan duwatsu, Allah zai aiko ruwan duwatsu ga mutanen da suke ƙaryata ƙaddara. Ya ce lallai na ji manzon Allah ya faɗi wannan. To kaga kenan ƙaryata ƙaddara ba abu ne mai kyau ba.
Akwai riwayar da ya ce yakunu fi ummati khasfun wa maskun wa dhalika fil mukazzibina bil qadari. Nan gaba da a samu girgizan ƙasa, za a samu rikidar da halitta, amma ga musulmai waɗanda suke ƙaryata aukuwar ƙaddara. Hadisin yana Sahihu Tirmizi, hadisi na 2152. Hadisin ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai hadisin Abu Umama al-Bahili har yanzu, riwaya ta biyu. Abu Umama al-Bahili ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salasatun la yaqbalu Allahu minhum yawm al-qiyamah sarfan wala adlan. Mutane uku a ranar kiyama Allah ba zai karɓi farillarsu ba, kuma ba zai karɓi nafilarsu ba. Allah ya kare mu. Mutane uku, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aqun, na farkon su shine mai kuntata ma iyayensa, wanda yake sa iyayensa ransa rayukansu su ɓaci, wanda yake ɓata ran iyayensa. Wannan mutumin Allah bai karɓan farillarsa, kuma Allah bai karɓan nafilarsa. Na biyu, mannanun, mutumin da yake gori, ya ba mu wani abu daga baya ya ringa goranta masa. Na uku, mukazzibun bil qadari, wanda yake ƙaryata aukuwan ƙaddara. Waɗannan mutane guda uku Allah bai karɓan farillarsu, kuma Allah bai karɓan nafilarsu. Isnadin hadisin yana da kyau, yana Silsilatu Sahiha shi ma, hadisi na 1785. Sannan na tara, riwaya ta biyu ta Abu Darda'i an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, Annabi ya ce la yadkhulul jannata aqun, wanda ke kuntata ma iyaye ba zai shiga aljanna ba. Wala mu'minun bi sihirin, haka mutumin da yake gaskanta sihiri, kar ka gaskanta sihiri, duk mutumin da yake gaskanta sihiri ba zai shiga aljanna ba, Allah ya kare mu. Wala mudminu khamrin, haka mutumin da ya turje ma shan giya, wanda ya naci ya ki tuba, shi ma ba zai shiga aljanna ba. Wala mukazzibun bi qadarin, haka nan mutumin da yake ƙaryata aukuwan ƙaddara, shi ma ba zai shiga aljanna ba. Hadisin yana al-Musnad, kuma isnadinsa yana da kyau, yana Kitabu Sunna na Ibnu Abi Asim, mujallar na farko, shafi na 141. Sannan na 10, hadisin Abdullahi bin Umar, riwaya ta uku, an Nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah yake cewa alqadariyatu majusu hadhihi al-umma, mutanen da suke musanta kaddara majusu ne a cikin al'ummar Annabi Muhammad, wato arna ne waɗanda suka sa suturan musulunci amma ba musulmai ba ne. Shine sai Annabi ya ce in maridu fala ta'uduhum, in sun yi rashin lafiya kar ku je gaida su, wa in matu fala tashhaduhum, in sun mutu kar ku halarci jana'izar su. Kaga kenan ba ma musulmai ba ne. Wannan shi ya nuna cewa imani da kaddara dole ne, kamar yadda al-Imam al-Baghawi ya faɗa. Ka yi imani da kaddara ba ganin dama ba ne, dole ne. Idan mutum bai yarda da kaddara ba, musuluncinsa bai inganta ba. Wannan ya zo ta bayanin Ibn Hajar da yake cewa hadal hadisi hassanahu Tirmizi wa sahahahu al-Hakim. Masana hadisi sun nuna cewar isnadin hadisin yana da kyau, yana Takhriju Kitabi Sunna, hadisi na 338. Sai na 11, hadisin Huzaifatu bin al-Yaman, Allah ya kara masa yarda. Shi ma hadisinsa yana kama da hadisin Abdullah bin Umar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce li kulli ummatin majusun, kowace al'umma tana da majus. Wa majusu hadhihi al'umma, suwaye majus a cikin al'ummar Annabi? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alladhina yaquluna la qadara, su ne waɗanda suke cewa babu ƙaddara. Waɗannan kafirai ne wanda Annabi da kansa ya tabbatar, manzon Allah da kansa ya faɗa. Sai Annabi ya ce man mata minhum fala tashhadu janazatahu, wanda ya mutu yana musanta kaddara to kar ku halarci jana'izarsa. Wa man marida minhum fala ta'uduhu, wanda ya samu rashin lafiya daga cikinsu kar ku je gaida shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hum shi'atu dajjali, waɗannan su ne rundunan Dajjal.
Su ne rundunan ad-dajjal. Idan aka ce rundunan ad-dajjal, awliya'uhu ansaruhu, su ne masu taimakon ad-dajjal idan ya bayyana. Wa haqqun 'ala Allah, kuma hakki ne ga Allah an yulhiqahum bid-dajjali, Allah zai hada su da ad-dajjal. Hadisin yana Sunan Abi Dawud, babun fil qadari, shi ma isnadin sa yana da kyau, yana Kitabu Sunna, hadisi na 329. Babu shakka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan. Kaga ya zo cikin hadisin Abdullahi bin Umar, kuma ya zo a cikin hadisin Huzaifatu bin Yaman. Manzon Allah ya tabbatar idan mutum yana musanta aukuwan kaddara, to idan ya mutu kar a halarci jana'izar shi. Manzon Allah ya ce ko rashin lafiya ya same shi kar ka je gaida shi. Me dalili? Saboda ba musulmai ba ne. Annabi ya danganta, ya kwatanta aqidar su da aqidar majus. Alqadariyya yudifuna alkhayra ila Allah wa sharra ila ghairihi. Sun ce alkhairi daga Allah ne, sharri kuma ba daga Allah ba ne. Wallahu subhanahu khaliqul khairi wa sharri. Alhali Allah shi ya halicci sharri kuma Allah shi ya halicci alkhairi. La yakunu shay'un minhuma illa bi mashi'atihi. Babu alkhairin da zai auku a duniya sai da nufin Allah, babu kuma sharrin da zai auku a duniya sai da nufin Allah. Wa khalquhu sharra sharran fil hikma. Da Allah ya halicci sharri, Allah yana da hikima da ta sa ya halicci sharri. Ka khalqihi alkhaira, kamar yadda Allah ya halicci alkhairi, nan ma akwai hikima. Fa innal amrayni jami'an mudafani ilayhi khalqan wa ijada. Waɗannan abubuwa guda biyu ana danganta su ga Allah. Allah shi ya halicce su, Allah shi ya samar da su. Wa ilal fa'ilina lahuma fi'ilan waqtisaba. Saboda haka mutum ya ce alkhairi daga Allah ne, sharri ba daga Allah ba ne, babu shakka kuskure ne. Asali Allah shi ya tsara, don haka dole ne musulmi ya tabbatar da wannan. Sai mutum na 12 shine Ubadatu bin Samiti. Ubadatu bin Samiti yake gaya ma ɗansa, wannan wasiya ce ma ya masa. Ya ce masa, ya bunayya, ya kai ɗana, innaka lan tajida ta'ama haqiqatil iman, ba za ka taɓa samun haƙiƙanin ɗanɗanon imani ba hatta ta'lama, sai ka sani, annama asabaka lam yakun liyukhtiyaka, duk abin da ya same ka to dama can ba zai kuskure ka ba. Wa ma akhta'aka lam yakun liyusibaka, kuma abin da ya kuskure ka dama can, abin da ya kuskure ka dama can ba zai same ka ba. Sai ka yadda da wannan. In ka samu wani abu, dama Allah ya rubuta za ka samu. In baka samu ba, dama Allah ya rubuta ba za ka samu ba. Ya ce in baka yadda da wannan ba, to ba za ka samu ɗanɗanon imani ba. Yake gaya ma ɗansa, ya ce na ji manzon Allah yana cewa inna awwala ma khalaqa Allahu alqalama. Abu na farko da Allah ya halitta shine wani alƙalami, shine halittan farko. A lokacin da Allah ya halicci wannan alƙalami, fa qala lahu, sai ya ce masa uktub, kayi rubutu. Qala, sai alƙalami ya ce rabbi wa ma za aktubu, me zan rubuta ya Allah? Qala, sai Allah madaukake ya ce uktub maqadira kulli shay'in hatta taquma sa'a. Allah ya ce ma wannan alƙalamin ka rubuta ƙaddarar komai daga yanzu har zuwa tsayuwar sa'ar ƙarshe na duniya. Saboda haka sai wannan alƙalami ya dinga rubutu ya gama. Kaga kenan tun ba a halicci duniya ba, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To sai Ubadatu bin Samit ya ce, ya bunayya, ya kai ɗana, sami'tu Rasulullah ya ƙul, na ji manzon Allah yana cewa man mata ala gairi haza falaisa minni, duk wanda ya mutu bai yarda da wannan ba to baya tare da ni. Hadisin yana Sahihu Abi Dawud, hadisi na 4700, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 2018. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
الأمر ونفوذ.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
اللهم انصرنا على هذا يا أرحم الراحمين وبارك فيه. اللهم انصرنا وبارك. Alhamdulillah. Sai hadisi na 13 shine hadisin Yahya bin Ya'mar al-Basri, wani tabi'i, yana cikin manyan malamai waɗanda suka yi zamani da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, mazaunin Basra. Dama wannan aƙidar a garin Basra ta fara bayyana. Basra tana ƙasan al-Iraq, wa al-Basra tana ƙasan Iraki. Yahya bin Ya'mur ya ba da labari, ya ce in talaktu ana wa Humaid bin Abdurrahman al-Himyari, da ni da wani malami da ake kiransa Humaidu, sai muka bar Basra, hajjaini aw mu'tamirain, mun taho da nufin za mu yi aikin hajji ko za mu mun taho umra. Kaga kenan sun bar ƙasar Iraq sun taho yankin Hijaz da nufin za su yi aikin hajji. Fakulna, a lokacin da muka taho sai muka ce laulaqina ahadan min ashabi rasulillah, me zai hana mu haɗu da wani daga cikin sahabban Annabi Muhammad? Fasa'alnahu, mu tambaye shi, amma yaqulu ha'ula'i fil qadari. Mu a garinmu, garin Basra ta Iraq, ga waɗannan malamai sun fito da sabuwar aƙida suna cewa babu ƙaddara. To tunda mu yanzu mun samu damar zuwa aikin hajji, me zai hana mu haɗu da wani sahabi mu tambaye shi game da wannan aƙida da ta bayyana? Fa waffaqa Allah ta'ala lana Abdullah Ibn Umar dakhilan fil masjidi. Muna cikin wannan shawara da shi da abokinsa, abokin tafiyarsa Yahya bin Ya'mur al-Basri da kuma Humaid bin Abdurrahman al-Himyari. Suna cikin shawaran ya kamata su samu wani sahabi su gaya masa ga halin da suke ciki a garinsu na Basra. Suna cikin magana sai ga Abdullahi bin Umar ya shigo masallaci. Abdullahi bin Umar kuwa sahabin manzon Allah ne.
Faktanaftuhu ana wa sahibi, sai kawai muka mamaye shi, muka garzaya muka zo wajen Abdullahi bin Umar, ni ina ta dama, abokina yana ta hagu. Fadhanantu anna sahibi sayakilu kalama ilai, a tsammani na shi abokin tafiyar tawa zai bari ni zan yi magana. To saboda haka sai na ce Abu Abdurrahman, don shine alkunya ta Abdullahi bin Umar, ya ce Aba Abdurrahman, innahu qad zahara qibalana nasun yaqra'una alquran. Ya ce baban Abdurrahman yana gaya ma Abdullahi bin Umar, ya ce a nahiyarmu, a garinmu, wasu mutane sun bayyana. Waɗannan mutane da suka bayyana makarantan alƙur'ani ne, wato sun san alƙur'ani, malamai ne. Wa yatafakkaruna ilma, kuma masu dagewa, masu ƙoƙarin neman ilimi ne. Wannan yana Sahih Bukhari. A Sahihu Muslim, Yahaya ya ce zahara qablana nasun yaqra'una alqur'ana wa yatafakkaruna al-ilma yaz'umuna alla qadara wal amra unfun. Wasu mutane ne a garinmu masu ƙoƙari, masana alƙur'ani, masu ƙoƙarin neman ilimi, sai gashi sun fito suna ce mana babu ƙaddara. Me za ka ce? Suna tambayan Abdullahi bin Umar. Fakala, sai Abdullahi bin Umar ya ce, idza laqita ula'ika, idan kun koma Basra, idan kuka haɗu da waɗannan mutanen, fa akhbirhum, ku ba su labari, anni bari'un minhum wa hum bura'a'u minni, ba ni ba su kuma ba su ba ni. Wato Abdullahi bin Umar ya ce in kun koma Basra ku gaya ma waɗannan malamai da suke cewa babu kaddara, babu wata alaƙa tsakanina da su. Wallazi ya halifu bihi Abdullahi bin Umar, sai Abdullahi bin Umar ya ce na rantse da wanda Abdullahi bin Umar yake rantsuwa da shi, na rantse da wanda Abdullahi bin Umar yake rantsuwa da shi, kaga yana nufin na rantse da Allah. Law anna li ahadihim misla Uhudin zahaban, da a ce ɗaya daga cikinsu yana da zinari wanda girmansa ya kai dutsen Uhudu, fa anfaqahu fi sabilillah, ya ɗauki wannan zinari ya ba da shi sadaka a hanyar Allah, ma qabilahu Allahu minhu, Allah ba zai karɓi wannan sadakan ba hatta yu'mina bil qadari, har sai ya gaskanta cewa akwai ƙaddara. Wato komai yawan dukiyar da zaka bayar sadaka, sadaka kaɗin na aikin banza ce, Allah ba zai karɓa ba sai ka yarda akwai ƙaddara. Kaga ya nuna cewa ƙaddaran nan dole ne mutum ya yi imani da ita, dole ne, ba ganin dama ba ne. Saboda haka idan baka yi imani da ƙaddara ba, duk aikin da mutum ya yi aikin banza ne. Sun makala, sai Abdullahi bin Umar ya ce, haddasani Umar bin al-Khattabi, babana ya bani labarin wannan hadisi, don babansa shine Sayyidina Umar, Allah ya kara musu yarda. Wannan shine dalilin hadisin Sayyidina Umar. Saboda haka yasa in ka dubi Sahihul Bukhari, al-Imam Bukhari ya kawo shi a farkon littafi, al-Imam Muslim ya kawo shi a farkon littafi, saboda wannan hadisin ya zama gimshiki na bayanin musulunci gaba ɗayansa. To dalilin da yasa Abdullah bin Umar ya karantar da wannan hadisin kenan, ya ce babana Umar bin Al-Khattab ya karantar da mu. Ƙala ya ce bainama nahnu julusun inda Rasulillah, akwai lokacin da muke zazzaune muna tare da manzon Allah, iz tala'a alaina rajulun, sai ga wani mutum ya bullo mana, shadidu bayadi siyabi, wannan mutumin da ya bullo gare mu yana da tsananin farin tufafi, shadidu sawadi sha'ari, kuma yana da tsananin bakin gashi. Idan aka ce ana zaune a majalisin manzon Allah, sai ga wani mutum ya taho. Wannan mutumin da ya taho yana sanye da fararen kaya, kuma gashinsa baki wuluk, la yura alaihi atharu safari, ba ɗan gari ba ne, amma kuma ba alama tafiya a tare da shi. Kamar misali a zamanin yanzu mutum zai iya tafiya a jirgin sama ya je gari a cikin mintuna, saboda haka babu alamar matafiyi. Amma a zamanin da baya da za a yi kai tafiya ka zo gari ba a gane kai matafiyi ba ne, saboda in dabba ka hau dole za a ga alamar ƙura a tare da kai. Shi yasa sai ya ce Babu alamar tafiya a tare da shi, min zuhuri ta'abi wa tagayyuri wal gubari, ko alama irin ta gajiya, ko alama irin ta ƙura a tare da shi, ko kuma canjin hali. Mutum ne ya bayyana kwatsam a majalisin manzon Allah. Sai ce wala ya arifuhu minna ahadun, kuma babu wanda ya san shi gaba ɗaya a majalisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A wata riwayar ya ce wala na arifuhu, ba mu san shi ba, hatta jalasa ila nabi. Wannan mutumin da ya taho sai ya zauna wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa asnada rukubataihi ila rukubataihi, ya haɗa gwiwoyinsa da na manzon Allah. Wa wada'a kaffaihi ala fakhidaihi, ya ɗora tafukan hannuwansa akan cinyoyin manzon Allah. Wa qala, sai ya ce ya Muhammad, akhbirni anil islam, ya kai Muhammad, ka bani labarin addinin musulunci. Fa qala, sai manzon Allah ya ce al-islamu an tashhada an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqima as-salata wa tu'tiya az-zakata wa tasuma ramadana wa tahujja al-baita in istata'ta ilayhi sabila. Kaga yana tambayar manzon Allah, ka bani labarin al-islam. Menene al-islam? Menene musulunci? Sai annabi ya gaya masa arkanul Islami: ka furta kalmar shahada, ka tsaye da sallah, ka ba da zakka, ka yi azumin Ramadan, ka samu damar tafiya aikin haji in istata'ta ilayhi sabila, idan hanya ta sauwaka gare ka. Qala, sai mutum ya ce sadakta, ka faɗi gaskiya. To a nan Sayyidina Umar sai ya ce fa ajibna lahu, sai muka yi mamakin wannan baƙon mai tambaya, yas'aluhu wa yusaddiquhu, yana tambaya kuma yana gaskanta mai bashi amsa. Kai tambaya, ai kana tambaya ne don baka san amsa ba, amma da aka baka amsa sai ka ce ka faɗi gaskiya. To abin sai ya rikitar da su, anya wannan tambaya yake ko yana ƙoƙarin gane karatun manzon Allah ne? Kaga idan annabi ya riƙe sako daidai sai ce to kai gaskiya, ashe dai malamin manzon Allah ne. Saboda haka mala'ika Jibrilu ne. Idan aka ce mala'ika Jibrilu, malamin Annabi Muhammad ne. Shi yasa Allah yake cewa allamahu shadidul quwa. Allamahu, wanda ya karantar da manzon Allah shine mala'ika Jibrilu. Saboda haka shi ya karantar da annabi arkanul islam. Da manzon Allah ya faɗa sai ya ce sadakta, ka faɗi gaskiya. Kaga malami yake tabbatar da karatun ɗalibinsa, amma su ba su gane ba, sai dai hankalinsu ya rikice, shin wannan mai tambayar ɗalibi ne ko malami ne? Ƙala, sai ce fa akhbirni anil imani, to ba ni labari game da imani. Ƙala, sai annabi ya ce an tu'mina billah, ka gaskanta cewar akwai Allah, ka yadda, shine an tu'mina, ka gaskanta cewar akwai Allah, wa mala'ikati, ka yadda akwai mala'iku ko da baka ganin su, wa kutubihi, ka yadda da littafan da Allah ya saukar. Kaga dai babu littafin da muke gani illa alqur'ani, amma ka yadda Allah ya saukar da wasu littafai kafin zuwan manzon Allah. Wa rusulihi, ka yadda da manzannin da Allah ya aiko a duniya, ka yadda cewa Allah ya yi ta aiko manzanni duniya kafin ma zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wal yawmil akhir, kuma ka yadda da cewar akwai rana ta ƙarshe, akwai rana ta ƙarshe. Bi ma'ana bayan duniya akwai kuma wata ranar da za mu tarar, ita ce ranar kiyama. Wannan ya zo ta hadisin Anas bin Malik da kuma hadisin Abdullahi bin Abbas, waɗanda suka ruwaito zuwan mala'ika Jibrilu majalisin Annabi Muhammad suna da yawa. Akwai riwaya ta Anas bin Malik da hadisin Abdullahi bin Abbas, manzon Allah ya ce wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyina. Ka gaskanta akwai mala'iku, ka gaskanta akwai littafi maimakon littafai, wan nabiyyin, ka gaskanta annabawa. Sai annabi ya ce wa tu'mina bil qadari, kuma ka yadda da ƙaddara khairihi wa sharrihi, alkhairinsa da sharrinsa. Ƙala, sai mala'ika Jibril ya ce sadata, ka faɗi gaskiya. Ƙala, sai ya ce fa akhbirni an al-ihsani, to ka bani labarin abin da ake kira al-ihsan, kyautatawa. Ƙala, sai ya ce an ta'budallaha ka annaka tarahu, kyautatawa ita ce ka bauta ma Allah kamar kana ganinsa. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, in ka zama baka ganin shi to Allah shi yana ganin ka. Qala, sai ce fa akhbirni an sa'ati, ka bani labari game da sa'ar ƙarshen duniya.
Qala, sai manzon Allah ya ce, mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili, wanda ake tambaya bai fi mai tambayan sanin amsa ba. Qala, sai ya ce, fa akhbirni an amaratiha, ka bani labarin alamomi game da sa'ar ƙarshe. Qala, sai annabi ya ce, an talidal amatu rabbataha, baiwa za ta haifi uwar gijiyanta, wa an taral hufata, za ka ga huntaye, su ne waɗanda ba su da takalma, wanda bai sa takalmi shi su ake kira alhufatu, wanda ya zo a cikin lisanul arab alkhifaya, wa huwa alladhi la shay'a fi rijlihi min khuffin wa na'lin, waɗanda ba a san su da sa takalmi ba. Manzon Allah ya ce wal al'urata, matsiraita waɗanda ba a san su da tufafi ba, al'alata matalauta, ri'a sha'i masu kiwon awakai, za a wayi gari ya tatawaluna fil bunyan, suna gasa ta wajen tsawon gini. Kala Abdullahi, Sayyidina Umar ya ce fantalaka, sai wannan mutumin ya tafi. Falabistu salasan, wannan wata riwaya kenan, sai na jira har tsawon kwana 3, sai da aka samu kwanaki 3 bayan zuwan wannan mutumin. Wata riwaya ce falabistu maliyan, idan aka ce maliyan na jira na tsawon lokaci, ba a ce ga yawansa ba. Sun makala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam bayan kwana 3 da zuwan wannan mutumin, sai manzon Allah ya ce, ya Umar, hal tadri man sa'ilu, ko ka san waye ya zo yayi tambayoyin nan? Qultu, sai na ce, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzonsa suka fi sani. Qala, sai manzon Allah ya ce, fa innahu Jibril, mala'ika Jibrilu ne, atakum, ya taho gare ku, yu'allimukum dinakum, saboda ya karantar da ku addininku. Ashe kaga duk abin da mala'ika Jibril ya yi tambaya a kai ya shafi addinin musulunci. Saboda haka yasa waɗannan abubuwa gaba ɗayansu babu zaɓi, dukkansu wajibi ne. Idan aka ce tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, wanda ya taho a duka riwayoyin wannan hadisi, ka gaskanta cewar akwai kaddara, kaddaran nan alkhairi take ko sharri, ka yadda akwai ta. To wannan hadisin Abdullahi bin Umar ya karanta ma waɗancan malamai da suka fito Basra, ya karanta musu wannan hadisi saboda me? Saboda ya tabbatar musu imani da kaddara yana cikin arkanul iman, rukuni ne. Duk mutumin da bai yarda da kaddara ba, wannan mutumin addinin sa ma bai tabbata ba. To sai bayani na uku, a sahabban annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bisa ga waɗannan hadisai da muka karanta da kuma tabi'ai, suna kyamar musulmi ya zauna yana muhawara akan kaddara. Don haka in ka dubi littafan aqida na farko, kamar misali Kitabul Ibanatil Kubra, littafin Ibnu Batta, a mujallar na farko shafi na 238, Ibnu Batta shekararsa 1055 rabuwansa da duniya, yana bayanin halin musulman farko, ya ce wa qad kana salafuna wa a'immatuna rahmatullahi alaihim yakrahuna al-kalama fil qadari. Ya ce malamanmu da waɗanda suka riga mu musulunci, wato su ne sahabbai zuwa ga tabi'ai, ba sa son musulmi ya zauna yana tattauna al'amarin ƙaddara, saboda babu yadda za a yi iliminka ya gaya maka sirrinsa. Wa yanhauna an husumati ahlihi wa muwada'atihim. Malamai suna hana a yi jayayya da mutumin da yake inkarin ƙaddara. Idan mutum baya son, bai yarda da ƙaddara ba, ka nisance shi kawai, kar ka zauna ma tattaunawa game da shi. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi da muka karanta, manzon Allah ya ce ukhiral kalama anil qadri ila shirari ummati. Manzon Allah ya ce an jinkirta muhawara game da kaddara, an jinkirta wannan muhawarar ga ashararu na al'ummar annabi Muhammad. Saboda haka duk inda ka ga mutum ya zauna yana tattauna al'amarin kaddara, wannan mutum yana cikin ashararu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yasa da sahabbai da tabi'ai suna hana a tattauna al'amarin kaddara, illa iyaka ka yadda da abin da Allah ya hukunta. Idan ka gaskanta, duk sa'ilin da wani zai yi muhawara a kai ka tashi.
Yace yakrahuna al-kalama fil qadari wa yanhauna an khusumati ahlihi wa muwada'atihim. Kaga zama da su ma bai dace ba. Alqawla ashadda nahyi, kar ka yadda wani wanda yake musanta kaddara ya zamanto kana goyon bayansa ko ma kana zama da shi. Wa yattabi'una fi dhalika sunna wa atharan Mustafa. Su sahabbai zuwa ga tabi'ai abin da suke ƙoƙari shine karanta hadisan Annabi Muhammad, illa iyaka sai a dakata a yadda da abin da Allah madaukake faɗa da kuma abin da manzon Allah ya hukunta. In ka dubi Sunanu Tirmizi, musamman al-Imam Tirmizi yayi babi, musamman yayi babi ya ce kitabul qadari ar rasulillah, ya yi kitabul qadar, sai ya ce babu ma ja'a fi tashdidi fil khawd fil qadari, babi da ya zo da bayani cewa an tsananta kada mutum ya shiga jayayya akan kaddara. To haka nan al-Imam Lalaka'i a littafinsa Sharhu Usul Itiqadi Ahli Sunnati wal Jama'a, ina mujallal na 4 shafi na 627, ya ce siyaqu ma ruwiya anin nabiyyi fi nahyi anil kalami fil qadari wal jidali fihi. Ya koro labarai isnadin hadisai waɗanda aka samu daga salaf cewa babu kyau mutum ya riƙa tattauna al'amarin ƙaddara ko a samu kana jayayya, wal amri bil imsaki anhu, kuma an yi umarni musulmi ya kame bakinsa game da tattauna al'amarin ƙaddara. Hakanan al-Imam Ahmad bin Hanbal game da Usulus Sunna, wanda yana shafi na 20, ya ce fa innal kalama fil qadari war ru'ya wal qur'ani wa ghayriha min as-sunani makruh. Magana game da kaddara makaruhi ne, muhawara game da kaddara, jayayya game da alqur'ani, wannan duka Allah Tabaraka wa ta'ala ya karanta shi bayi da kyau. Manhiyun an. Al-Imam Ahmad ya ce an hana, la yakunu sahibuhu wa in asaba bi kalamihi sunna min ahli sunna. Duk mutumin da yake jayayya game da kaddara, ko da a ce maganarsa ta dace da gaskiya, to wannan ba a sa shi a cikin Ahlus sunnati wal jama'a, saboda jayayyar kanta an hana. Hatta ya da aljadala, sai mutum ya bar wannan jayayya kafin na yake dawowa sahun Ahlus sunna. La yakunu sahibuhu wa in asaba bi kalamihi sunna min ahli sunna hatta ya da aljidala. Idan kana so ka tabbata a cikin Ahlus sunna, to sai ka bar wannan jayayya. Wa yusallima wa yu'mina bil asari, ka miƙa wuya kuma ka gaskanta hadisai da aka samu daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan yana Kitabul Itiqad na al-Imam Lalaka'i a mujallar na farko shafi na 157. Haka nan a littafin Tuhfatul Ahwazi a mujallar na 6 shafin 280, malamin ya ce abin da ya sa aka ce kar musulmi ya riƙa jayayya game da kaddara, li'anna man yabhasu fihi la ya'manu min an yasira qadariyan aw jabariyan. Idan kana ce kana muhawara game da kaddara, to ɗayan biyu ne, ko dai za ka zama mai bin ɗariƙar alƙadariya ko kuma ka zama mai bin ɗariƙar aljabariya. Wal ibadu ma'muruna bi qabuli ma amarahum shar'u min ghairi an yatlubu sirra ma yajuzu talabu sirrihi. Shari'a ta ce mu gaskanta abin da Allah ya karantar da mu, abin da manzon Allah ya karantar da mu, amma ba dole ba ne mu san sirrin abin. Ka gaskanta maganar Allah, ka gaskanta maganar manzon Allah, amma kar ka yi jayayya game da duk wani abin da ya shafi kaddara. Yana da kyau mu sani, wanda shine bayani na huɗu. Yana da kyau mu sani musulmai sun kasu kashi uku. Musulmai suka kasu kashi uku a lokacin da wannan aƙida ta bayyana. Kashi na farko su ake kira alƙadariya, waɗanda suke ƙaryata ƙaddara. A fahimtar su, adamu khalqillahi li af'alil ibad, ba su yadda cewar Allah ya tsara abubuwa ba. To wannan dama akasarin malaman al-mu'tazila suke da wannan aƙida. Don haka duk abin da ka aikata kai ka aikata, Allah bai kaddara ba. Laisa Allah subhanahu huwa alladhi yakhluqu hadhihi al-af'al.
Akwai babban malamin su wanda ya yi rubuce-rubuce wanda ake kiransa Abdul Jabbar ibn Ahmad, ya rasu a shekara ta 410, yanzu kamar shekara 1022 kenan da suka wuce, inda za ka ga labarinsa a littafin Alfarku bain alfiraq da littafin Almilal wa Nihal na Shahrastani, fi ma'araba kalamihi an khalqi af'alil ibadi. A littafinsa Abdul Jabbar, ana kiransa Alqadi Abdul Jabbar, yana cikin waɗanda suke inkarin kaddara gaba ɗaya, ya ma rubuta littafi, ya ce inna af'alal ibadi gairu makhluqa fihim wa annahumul muhdisuna laha. Ayyukan 'yan adam Allah bai tsara su ba, saboda haka duk abin da ɗan adam ya aikata shi yayi makansa, Allah bai tsara ba. Kaga kenan yana inkarin kaddara. Kuma ga abin da hadisan manzon Allah suka tabbatar mana, Allah Tabaraka wa ta'ala ya rubuta al'amura kafin ma ya halicce su. To wannan aƙida ce ta al-mu'tazila wanda suke tare da wani sashi na al-imamiyya, wato mabiya aqidar Shi'a. To suna da dalilai babu shakka daga cikin Alƙur'ani, kuma idan ka dubi waɗannan dalilai sai ka gaskanta. Suka ce ɗan adam shi yake shirya abubuwa, Allah bai tsara mishi ba. Misali na farko shine Suratul Jasiya. Allah Maɗaukaki ya ce al-yawma tujzauna ma kuntum ta'malun. Allah ya ce a ranar kiyama zai ce a yau za a saka muku ne abin da kuka aikata. Ashe kaga abin da mutum ya aikata shi yake samun sakayya, ba Allah ne ya tsara ba. Na biyu, Suratu Gafir aya ta 17, al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat. A yau za a saka ma kowane rai da abin da rai ya aikata. La zulma al-yawma, babu zalunci a yau. Inna Allaha sari'ul hisab, lalle Allah mai saurin hisabi ne. Kaga ya gwada cewar kai kai aikin ka, Allah ba zai zalunce ka ba, abin da ka aikata shi zaka tarar a kiyama, kuma gaskiya ne. Sannan akwai ayoyi daban-daban waɗanda suke kafa hujja da su, kamar misali a Suratul Kahfi aya ta 29, qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda ya ga dama ya yi imani, wanda ya ga dama ya kafurce. Da saboda haka a nan suna da ayoyi waɗanda suke ciccirowa daga Alƙur'ani, suka gaskanta waɗannan ayoyi, suke nuna cewar zahirin ayoyin sun nuna cewa ɗan adam shi yake tsara abinsa, saboda shi Allah ba azalimi ba ne. Idan Allah zai rubuta ka yi a lahira kuma ya maka azaba, kaga kenan Allah ya zama azalimi. To kuma Allah ya faɗa ya ce la zulmal yawma inna Allah sari'ul hisab. Shi yasa malaman suna suke cewa kar ka tsaya jayayya game da al'amari na kaddara, saboda idan baka yi hattara ba, in baka yi sa'a ba, sai mutum ya koma mabiyin ɗariƙar alƙadariya ko aljabariya. To wannan zaka ga dalilan daban-daban a littafin Majmu'u Fatawa. Ibn Taymiyya ya jera su a mujallar 8 shafi na 99, hujjojin Alƙur'ani daban-daban da suke kafawa akan cewar babu ƙaddara. To waɗanda suke cewa babu ƙaddara su ne alƙadariya. Kaga an samu ɓangare guda. Sai bayani na biyar, mazhabul jabariya, sai ɗariƙar mutanen da ake kira aljabariya. Aljabariya su ne waɗanda suke tabbatar da ƙuduran Allah, wato sai zama akasin alƙadariya. Alƙadariya suna inkarin ƙaddara, su kuma aljabariya suna tabbatar da ƙudura ga Allah wa nafyuha anil abdi aslan. Saboda haka ɗan adam ba shi da wani abin da yake yi, duk abin da kaga yana faruwa Allah shi yayi. To wannan shi ake cewa aljabariya. Saboda haka idan kaga ɗan adam ya kafurce, Allah shi ya tilasta shi ya kafurce. Wannan ita ce mazhabar Jaham bin Safwan, ita ce ake kira mazhaban aljahamiyya, aljabariya, wanda ya shi ma an kashe shi a hijira ta 128, kamar shekara 1309 da suka wuce. Kaga kenan tsakanin wato daga mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa zamaninsa shekara 117 ne. In ka dubi Siyaru a Alamin Nubala, al-Imam Zahabi ya ba da labarinsa Yana mujallar 6 shafi na 27. Haka nan Ibnu Kasir a littafin Albidayat wan Nihaya yana mujallar na 9 shafi na 351. Waɗanda ake kira aljabariya su ne masu aƙidar inna mujbaruna ala af'alina, an tilasta mu akan ayyukanmu, wa yusniduna al-af'ala ila Allah, saboda haka suna danganta komi ga Allah. Fal ibadu laysa lahum min al-amri shay'un, don haka ɗan adam ba shi da wani zaɓi, abin da ke faruwa tsarin Allah ne. Wannan aƙidar, kamar yadda al-Imam Nawawi yake faɗa, aƙidan aljabariya, aƙidan alƙadariya ta ɓace, illa dai ta bayyana a wani salo. To haka nan aƙidan aljabariya ita ma ta ɓace, amma ta bayyana a wani salo na aƙidar al'asha'ira. Aƙidar al'ash'ariya tana kama da wannan aƙida ta aljabariya. Allah ka tsare mu. Wannan duka tarihin in ka dubi littafan tarihin aƙidu na farko zaka gani. Alfarqu bainal firaq na al-Imam Abdul Qahir bin Tahir al-Baghdadi, shafin 199. Al-Milal wa Nihal na al-Imam Shahrastani, mujallal na farko shafi na 87. Maqalatul Islamiyyin na al-Imam al-Ash'ari, mujallal na farko shafin 238. Waɗannan duka littafai sun kawo bayani game da tarihin aljabariya, me masominta, wa ya fara wannan ɗariƙa, kamar da muka ce daga Jahan bin Safwan. Su suna cewa ɗan adam ba shi da zaɓi aslan. To ina hujjojinku? Suka ce su ma suna da dalilai daga Alƙur'ani. Na ɗaya, a Suratu Safati aya ta 96, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah shi ya halicce ku, kuma Allah shi ya halicci abin da kuke aikatawa. Kaga kenan duk abin da muke yi Allah shi ya tsara, kuma gaskiya ne. Sannan a Suratul Nahl aya ta 93, walau sha Allahu laja'alakum ummatan wahida, inda Allah ya so da ya saka ku kun zama al'umma ɗaya, walakin yudillu man yasha wa yahdi man yasha. Allah shi yake batar da wanda ya so, Allah ya shirya da wanda ya so. Kaga Allah shi ya faɗi wannan. Kaga ɗan adam kenan ba shi da zaɓi. A Suratul Insani aya ta 30, wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Ku ba ku iya son wani abu ya tabbata sai abin da Allah ya so ya tabbata. Inna Allah kana aliman hakima. Lalle Allah ya kasance masani mai hikima. Sannan suna ba da misali kuma da labarin da hadisai na Annabi Muhammad. Akwai hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar misali hadisin da ya ba da labarin yaƙin Hunain, yaƙin Hunain wanda Salamatu bin Amrin bin al-Akwa ya ba da labari. An tafi yaƙin Hunain, yana cewa ga zauna ma a Rasulillahi Hunainan, mun tafi yaƙin Hunain a tare da manzon Allah. Falamma wajahna al-aduwa, a lokacin da muka fuskanci abokan gaba, faltaqawhum wa sahabatun nabiyyi, kafirai suka hautsi ne, wato fada suka gwabza fada da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai suka kama fada da waɗannan kafirai. Fa walla sahabatun nabi, da yaƙi yayi tsanani sai sahabban manzon Allah suka juya a guje. Duk sahabban manzon Allah sun gudu. Wa marartu ala rasulillah, shi da kansa ya faɗa ya ce to ni ma ina cikin waɗanda suka gudu, na zo na wuce manzon Allah a guje, ban ma san annabi ba ne. Lokacin da na zo na wuce manzon Allah munhaziman wa huwa ala baglatihi shahaba, manzon Allah yana kan alfadarinsa, ahdaha lahu Najashi, wanda sarkin Habasha ya aiko kyautanta ga manzon Allah. Yana da wani alfadari, wannan alfadarin Annajashi ya bashi kyautansa. Faƙala Rasulullah, a lokacin da Salamatu bin al-Akwa ya wuce annabi da gudu, sai manzon Allah ya ce laqad ra'a ibn al-Akwa'i faza'a. Babu shakka ibn al-Akwa'i ya ga abin da ya razana, ya ga abin da ya razana shi, tunda har ya wuce ne bai iya gani na ba. Saboda tsananin yaƙi, sahabbai suna gudu, an juya baya, aka wayi gari babu kowa a tare da manzon Allah. Falamma ga shawar Rasulallah, sahabbai sun watse, Sai ga manzon Allah akan alfadari shi kadai, ga kuma kafirai sun iso. Kaga kafirai suna tsammanin annabi zai ruga a guje shi ma, a nazala anil bagla, sai manzon Allah ya sauko ma daga kan alfadarin. Ba magana gudu ba ne. Summa qababa qabdatan min turabin min al-ardi. Manzon Allah ya sunkuya ya ɗebo damƙi guda na ƙasa. Sun mastaqbala bihi wujuhahum. Manzon Allah sai ya dubi fuskokin waɗannan kafirai, faqala, sai ya ce shahatil wujuh, ya watsa wannan ƙasan. Yana watsa wannan ƙasan, fama khalaqa Allahu minhum insanan, babu wani mutum ɗaya daga cikinsu illa mala'a ainihi turaba, face Allah ya cika wannan turbayan a idanunsa. Wannan turbayan da manzon Allah ya watsa, sai Allah ya ɗiba ya dinga sa a idanun waɗannan mayaka kafirai. Gaba ɗayansu babu wanda ƙasa bai shiga idonsa ba. To idan ana yaƙi kuwa aka ce ƙasa ya shiga idonka, kaga juya za ka yi ka gudu, domin kafin ka mutsuke ido abokin gabanka zai filla kanka. Saboda ka ƙasa na shiga idanunsu, fa wallahu mudbiri ne, sai suka juya baya suka kama gudu. Kaga annabi shi kaɗai ya tarwatsa kafirai. Shine shi Salamatu ya ce fahazamahumullahu azza wa jalla, Allah ya tarwatsa kafirai. A nan a suratul Anfal aya ta 17 shine sai Allah ya ce ma annabi Muhammad, falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum. Ba ku kuka kashe su ba, Allah shi ya kashe su. Ya jiyo ga manzon Allah shi kansa, wa ma ramaita iz ramaita, kai din ma jifan da kai a lokacin da kai ba jifan ka ba ne yayi tasiri, walakin Allah rama, Allah shi ya jifa. Waliyubli Allahu almu'minina waliyubli almu'minina minhu bala'an hasana. Allah ya kaddara haka saboda ya jaraba muminai, jarabawa ce mai kyau saboda akwai lada a bayanta. Inna Allah samiyun alim, Allah mai ji ne, Allah masani ne, Allah mai ji ne. Hadisin yana Sahihu Muslim. Wannan hadisin ya inganta babu shakka. Kaga kenan Allah da kansa ya ce falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum, ba ku kuka kashe su ba, Allah shi ya kashe su. Ya nuna ashe Allah kaɗai yake da ikon ya gudanar da abubuwa. Saboda haka ɗan adam babu abin da zai iya yi. Wannan yana cikin hujjojin da mabiya aqidan aljabariya suke kafawa akan cewa ɗan adam bashi da zaɓi, komai Allah shi yake tilastawa, wato ɗan adam yana aikata shi. Akwai dalilai daban-daban waɗanda suke kawowa. To wannan ita ce ɗariƙa ta aljabariya. Wato za ka iya bambantawa aƙidar alƙadariya ita ce musanta ƙaddara, babu ƙaddara. Aƙidar aljabariya ita ce tabbatar da ƙaddara, cewa ɗan adam ma ba shi da zaɓi. To babu shakka kowace ɗariƙa daga cikin waɗannan ɗariƙu ba ta kan gaskiya. Sai bayani na ƙarshe shine tafarkin Ahlus sunnati wal jama'a. Menene aqidar Ahlus sunna? Aqidar Ahlus sunna ita ce alwasatiyya fi nususi af'alil ibadi. Aqidar Ahlus sunna tana tsakanin aqidar alqadariyya da aqidan aljabariyya. Fal qadariyya, kamar yadda Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, dan babu malamin ma da yayi littafi yayi bayani mai gamsarwa game da abin da ya bambanta waɗannan ɗariƙu da kuma tabbatan aqidar sunna kamar Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, littafin da ya rubuta musamman Shifa'ul Alil fi masail al-qada'i wal qadari wal hikmati wat ta'lil. Wannan littafin wallahi yana da albarka ƙwarai. In ka dubi littafin yanda Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya dinga fitar da dalilai, ya tabbatar babu shakka dalilai sun nuna aqida sunna ita ce ƙwarai. Ka yadda da kaddara dole ne, ba zaɓi ba ne. Saboda haka in ka dubi aqidar alqadariyya, fahum asbatul qadara, aljabariya fahum asbatul qadara wa amanu bi anna Allaha khaliqu kulli shay'in. Masu aqidan aljabariya sun tabbatar akwai kaddara, suka yadda Allah shi ya halicci komi, wa rabbahu wa malikahu, Allah shi yake gudanar da al'amuran komi, Allah shi yake mallakan komi. Wa anna ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun, wa hadha haqqun. Saboda haka gaskiya ne, Allah ya mallaki komai, Allah ya tsara komai, gaskiya ne. Lakinnahum alau hatta nafawul hukuma wa ta'sir al-asbabi, sun tsananta tabbatar da cewar ƙaddara tana ga Allah, har ma sun musanta sababi. To wannan shine kuskure. Aqidar Ahlus sunna ta yadda akwai sababi. Babu shakka Allah ya kaddara komai, sai Allah ya sa sababi. Wannan sababin ka yadda da shi, shine ke tabbatar da kai a tafarkin sunna. Idan ka musanta wannan sababi, to mutum ya tabbata a aqidar aljabariya. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce wa arbabu hadhihi al-mazahib, waɗannan da ke bin ɗariƙun nan, ma'a kulli ta'ifatin minhum khata'un wa sawabun. Kowace ɗariƙa akwai kuskuren ta, sannan kuma akwai inda ta dace. Alƙadariya akwai inda ta dace, saboda waɗannan ayoyi da suka jawo gaskiya ne, amma inda suka yi kuskure yana nan. Wa ba'dhum aqrabu ila al-khata'i, zaka samu wata ɗariƙar tafi kusa da kuskure akan kusa da dacewa da gaskiya. Wa adillatu kullin minhum wa hujjatuhu innama tanhabbu ala butulani khata'il ta'ifati al-ukhra la ala ibtali ma asabu bihi. Fa kullu dalilin sahih lil jabariyya innama yasbutu qudratar rabbi. In ka dubi hujjojin waɗanda suke aƙidar aljabariya, suna tabbatar da cewa Allah yana da ƙudura, Allah shi ya tsara komi, kuma yana tabbata ne bi mashi'ati tabaraka wa ta'ala, wa annahu la khaliqa ghayruhu, ba mai halitta in ba Allah ba, wa annahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. La yustathna min hadha al-umum fardun wahidun, babu wani abu wanda ake warewa game da hakoki na Allah Tabaraka wa ta'ala. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce wa hadha haqqun, wannan gaskiya ne. Idan aka ce Allah ya tsara komai, Allah ke gudanar da komai, wannan gaskiya ne. Walakin laysa ma'ahum dalilun sahihun yanfi an yakuna al-abda qadiran muridan fa'ilan bi mashi'atihi. Babu shakka Allah shi ya tsara komai, amma da Allah ya gama tsarawa fa sai ya ce ya ba ma ɗan adam dama. To su suna kore wannan damar ga ɗan adam, kuma kuskure ne, domin Alkur'ani ya tabbatar mana ɗan adam yana da wata dama. Shi yasa Allah yake cewa liman sha'a minkum an yastaqima, wanda ya ga dama ya daidaita kansa, wanda ya ga dama ya bi tafarki madaidaici, in ji Allah. Ashe kenan ɗan adam yana iya zaɓen tafarkin da ya ga dama, in ma ya zaɓi tafarkin shari'a ko ya zaɓi tafarkin ɓata. Allah ya ƙaddara, amma kuma ya ba mu wata dama. Wannan shine inda aqidar aljabariya ta halaka. Aqidar alqadariyya da suke musanta ƙaddara gaba ɗaya, wannan babu shakka sun fi nisa game da gaskiya. Shi yasa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake cewa wasu daga ba'dhum aqrabu ila al-khata'i, wasu daga cikin su sun fi kusa da kuskure akan dacewa da gaskiya. Don haka yasa Ahlus sunna aqidarsu tana tsakiya. Ahlus sunna suna yadda da kaddara, bayan sun yadda da kaddara, sun yadda kuma akwai damar da Allah ya ba ma dan adam. Saboda haka dan adam yana da zabi. Allah bai tilasta dan adam ya aikata komi sannan kuma a wuta a ranar tashin kiyama Allah ya sa dan adam a wuta ba. Kaga Allah ya kore tabbatan zalunci ma kansa. Don haka Allah ba a zalumi ba ne. To abin da wannan matsala da muka karanta take nuna mana shine waɗannan mabiya ɗariƙu ba su da adalci. Mutumin da ke aƙidar alƙadariya a wancan zamani, idan ya haɗu da Ahlus sunna sai ya ce yana bin aƙidar aljabariya, alhali aƙidar aljabariya ba ita ce aƙidar Ahlus sunna ba. Idan ka haɗu da mutumin da ke aƙidar aljabariya sai ya ce kana aƙidar alƙadariya, shine sai ya ce wannan ma ba daidai ba ne. Aƙidar Ahlus sunna tana tsakani. Ahlus sunna aƙidar su tana tsakani, saboda haka ba ta aƙidar aljabariya kuma ba ta aƙidar alƙadariya, tsaka-tsaki. Saboda haka mun yarda da hujjojin da duk suka tabbata a cikin Alƙur'ani cewa Allah ya ƙaddara al'amura, amma bayan haka kuma Allah ya tabbatar mana ya ba ma ɗan adam zaɓi. Saboda haka wannan zaɓin shine sababi. Idan ka kore sababi, to babu shakka mutum ya bar tafarkin kware.
Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana kuskure. Allah ya tabbatar da mu akan aqida ta ƙwarai. Yana cewa inna madhhab ahli sunnati fil qadari tawassutun bainal jabariyyah wal qadariyya, fa asbata khalqa Allah li af'al al ibadi ma'a i'ta'ihim qadara min al hurriyyati fi af'alihim. Allah ya yi kaddaran komai, duk da haka kuma sai Allah ya kaddara ma ɗan adam yana da wata dama da zai zaɓi abin da ya ga ya dace ma kansa. Wannan shine darasinmu na ƙarshe insha Allah, sai kuma zuwa bayan Ramadan idan Allah ya ba mu tsawon rai. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗa daidai, kuma Allah ya gafarta mana kuskure, Allah ya gyara aƙidunmu, Allah ya tabbatar da mu akan gaskiya har zuwa mutuwa, Allah ya sa makomar mu ta zamanto aljanna. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.